Abubakar Arif Mutuwa, kamar yadda aka sani, a yau kuma ta sauka akan ɗan dambe, ta koma kan makaɗan dambe, wato makaɗan maza. Kun san na gaya muku cewa muna da fada makaɗa, akwai na fada, akwai na sa kai, akwai na maza. To yanzu makaɗan maza nake tare da shi, wato Rafsan kenan a nan jihar Kano, wanda kamar yadda aka sani matashin makaɗi ne kuma ɗan nagada wanda ya faɗi nan koya. Rafsan, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muhammadu Sani.
Ba sai mun zauna ba ai. A tsaye za mu yi ta.
Gaskiya ne.
A tsaye sunan wata kasuwa a jihar Katsina.
Gaskiya ne, wanda aka yi tsaye ba. Na san wannan kasuwar. Ba wai ba ne.
Mu je magana abin da ya shafi ɗauka 'yan dambe.
Ta.
Wato duk dambe bai yiwuwa sai da makaɗi.
Gaskiya ne. Dole.
Duk iya abin da ake zaku dan dambe, shi dan kallo yana ganin kawai, yana ganin wani ya faɗi, wani ya faɗi.
Gaskiya ne.
Amma akwai mutanen da su suka wannan kisan, su suka kawo shi saboda ba su suka kawo wannan faɗuwan.
Okay.
Na farko, Rafsan, me ke jawo hankalinka kaga cewa ya kamata ka haɗa dambe?
A gaskiya, a duk lokacin da ka ga na haɗa wata ƙurai, to maybe na hangi wani mai gidanka, kuma na san ƙwazon ka a fili, na san da ka motsa, to insha Allah wuri zai canza. Gobe dalilin ka sai an ga wani ya zo saboda kai. Jibi dalilin ka sai an ga wani ya zo saboda kai.
Yawa, abu biyu kenan yanzu. Akwai magana ka san ba zai ba da kunya ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma zai samu alheri.
Insha Allah.
Amma wasu ana ganin cewa suna nan ɗin, amma ba lallai a ɗago su ba. Wannan nuna cewa kila ba abokan damban su ne kake ganin cewa ba za su ba, wanda an ka ɗago ko ka ɗago kila za a ce ko dai kai aikin banza, ko kuma kila ɓata lokaci ne ga waɗanda kila suka shirya, ko ɗan mana yake nuna bai shirya ba. Ta yaya ake samu a ce ga wasu amma ya ɗauko su?
To gaskiya wasu ko da suna nan ɗin muna masu kamar ba sa nan, wasu ba su da alkhairi. Idan suka samu mu makaɗansu suna manta da mu.
Wanda kuma ku ne salar abubuwa.
Mu kuma mu ne salar abu. Kuma mu sai da mu za a tafi.
Ina.
Za ka ga idan mun kai ma kiɗi kana ta rawa, kana ta jin daɗi, amma kuma da ka samu kuɗinka sai a kwashe kai banza da mu. To shi yasa mu ma sai mu nuna ma kana nan kamar baka nan. Sai mu manta da kai a haraka.
Ana ganin yan dambe cewa kana ganin cewa gidan nan a Kano Ramadan ya riƙo wuta.
Gaskiya ne.
Wannan kana ganin ko da yaushe za a ga Ramadan, kai in ma an tashi wasa ko Ramadan bai wasa ba, to insha Allah za ka ɗan wani wato isha'i sallar kwana kuke cewa.
Gaskiya ne.
An rufe Wato ana irin wannan da shi.
Daga ta an rufe ƙofa ba.
Me ke jawo kullum na ce kusan da kayan Ramadan ake riƙe, ake rufe wannan?
A gaskiya Ramadan shi ya zama majigi. Saboda kuma shi ya zama alfadari a wannan lokacin. Ramadan ko ya yi dambe ko kar ya yi dambe, idan za a kiɗa mai ya fito, ko da yana cikin rigar shi ne, maybe ma zan iya sa shi ma sai ya cire rigar, amma ni ba na so ya cire ba. Saboda me? Wani lokacin ai rayuwa tana son hutu. Idan muka yi to da Ramadan, ko ba yawa ne sai mun samu abin da muka ci abinci, shi ma ya samu. To ka ji abin da muke da confidence kamar Ramadan.
Ana ganin dan ku ba ku da ɓangare.
Gaskiya ne, ba mu da shi.
Kowa naku ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba ka ganin wannan zai sa wasu tunanin cewa a'a, su Rafsan fa sun fara koma, kila sun koma arewa ma?
Eh, gaskiya wasu na mana duba da wannan abu. Wasu na mana duba da wannan abu sosai har dai irin yanzu. Kuma a wannan shekarar da na ƙara baƙin jini, kuma ba dalilin kowa ba kan Ramadan ɗin. Amma ni gaskiya duka ina da masoya da waɗanda nake so. Kudu da arewa da gurmaɗa. Amma saboda ana ganin ina wasu abubuwan ne a kiɗan Ramadan, kai tsaye wani ma yake kira na ni ba are ne. Kai tsaye wani ma yake kira na ni ba are ne. To ni ko ban da ɓangaranci.
A dambe ana ganin cewa wasu sun taso su kwanta, sai a ce shekara 3, shekara 4. Me ke kawo a matsayinka na makaɗi, me ke sa ɗan dambe da ya taso sai ya ga ya kwanta?
Gaskiya ne.
Kai ma ina tambaya zan ba kan garkuwar Cindo, amma yanzu me ke sa da an ɗan dambe ya taso sai ya ga ya kwanta?
A gaskiya ɗan dambe abin da yake sa kake ganin ba wahala yanzu da sun taso ba a tafiya nesa da su, za a ga sun kwanta. Wasu ba komai ke cutar su ba, rashin biyayya, wasu rashin kyautata ma iyayensu, wasu ba su biyayya ga masu gidajensu, ba su kulawa da kansu, sai dai kawai duk abin da suke ganin suna yi suna ganin daidai ne tunda Allah ya ara musu rana. To shi kuma wannan lokaci baƙo ne. Allah yanzu zai baka shi bai gaya ma, in zai amsa abu ne bai gaya ma, sai a ga ba a daɗe da tafiya da su ba sun durƙushe.
To bari mu dawo kan garkuwar Cindo. Ya tafi ya dawo. Rafsan, ka san garkuwar Cindo lokacin da yake garkuwar Cindo?
Gaskiya ne.
Ka san garkuwar Cindo a yanzu?
Gaskiya ne.
Me ka fahimta da dawo garkuwar Cindo dambe da irin kuma damben da ya buga a gaban ka yana ta yin dambe? Dan kallo su ji ya me ya garkuwancin nan da na yanzu, kuma sannan me bambanci, sannan kuma me ke faruwa yanzu?
A gaskiya A gaskiya garkuwar Cindo jarumi ne, mayaƙi ne na cika, kowa ya sani.
Yawa duniya.
Amma an samu wani lokaci garkuwar Cindo sai ya yi duniya kamar ba ta san da shi ba ma.
Eh, an yi shiru.
Ya ɓata.
Komai ya yi shiru. To wannan kar wani ya ce na yi arewanci, a'a, ba kowa ba ne ya rufe shi, Autan Mamman ne ya rufe shi. Ka gane ko?
Wancan lokacin.
Yawa, a wannan lokacin. To amma kuma yanzu babu Autan Mamman a gaban shi. To kuma sai ciyaman Ɗanliti ya nuna ma Garkuwa ya zo Kano.
Bai mutu ba.
Bai mutu ba, da lafiyar shi da ƙarfin shi, har gobe Garkuwa ya fi ƙarfin duk wani yaro. Ba yaro ba, sai dai baban yaro. Har gobe Garkuwa garkuwa ne.
Rafsan na gaya wa duniya a fakaice cewa Garkuwar da ya dawo dambe ne saboda Autan Mamman ya kau, ko kuma yaya? A ji daga bakinka. Tambaya ne.
To ni dai wannan na ba su sata ansa ne, su ba kansu ansa, don duk wanda ya ji wannan ya san akwai lauje cikin naɗi.
Eh, tambaya ne.
Yawwa.
Kai dai ka ce dai da ya yi shiru saboda Autan Mamman na nan.
Gaskiya ne.
Autan Mamman ya zo, amma an ce zai dawo, ya dawo.
Ya za Autan Mamman ya kau, kuma Garkuwa ya dawo kan bakai shi. Kuma ban sani ba, amma ni fa ina ganin kawai iya Kano ne.
To yaƙin nashi?
Gaskiya, dan ina ganin kamar in yabban nan anya zai iya jarumtar da yake yi.
Idan na fahimci ka, ka da cewa Garkuwar Cindo a dawo shi nan yayi jarumtar da duk irin tsohon shi indan ba su ba.
Gaskiya a yanzu halin da ake ciki kenan. Dawowan shin nan ba duk yaro ya ba, kuma ba duk sa shi ba wannan jarumtar tashi.
Sun yi damba da Alasa, ya ga damban su, kai tsammanin haka?
Saboda damben shi da Alasan bai tana nan a wuce turmi na ɗaya ba.
Ba gama da shi ba.
Ba gama da shi ba. Saboda mai Alasan yanzu yana cikin lafiya.
Kuma ya tashi.
Alasan yana cikin tashin dambe, Alasan kuma yana kan lokacin dambe. Garkuwar Cindo sai dai shi mutum shi mahadi ne.
Eh, dogon zamani.
Yawwa, to amma yanzu in dai iska mai kaɗa ya ce yanzu, to in aka ce Ramadan dole a ce Alasan. Kamar ka zo to shike.
Bari ji da kai. Ai ba ka tuya ta amanta albasa.
Gaskiya ne.
Me ake wa ƴan makaɗa waɗanda yake cewa makaɗa tuwa ƙwarya? Saboda mu an ba makaɗan nan ba mu a ɓangaren damben nan. Ramsan gawa duniya, ɗan nan bai ji, ɗan kallo ya ji, chairman ɗan gidan bai ji.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Ƙwarai da
Ramsan, me ake wa makaɗi wanda ke ciwo kowane makaɗi na kowane gida tuwa ƙwarya?
A gaskiya ka so samu inda ke yawan ƙaiƙayi. Gaskiya mu makaɗa, ƙungiyoyin dambe ba su ɗauke mu da muhimmanci ba
Wasu ko duka, saboda ina zan harka adalci.
Eh, gaskiya wasu.
Eh, ko wani ya fi wani kyautata wani.
Wani ya fi wani kyautatawa. Saboda me? Saboda gaskiya wani wajen za a ga wannan ɗan damben da ake yi na kuɗi, to ana barin makaɗa baya. Kamar har yanzu kuma dai wannan ci gaba da aka samu na wannan wasan da aka kawo, ko mu ce kuka kawo mana Dambe Warriors, ci gaba ne ƙwarai da gaske wanda ya kamata a ce ɗan dambe ya ji daɗin shi, muke ɗan dambe ya ji daɗin shi. To amma ƙungiyoyin dambe ba su ɗauke mu da muhimmanci ba, 'yan daddawa wannan ɓangaren gabaki ɗaya ɗinsu.
Ma'ana kila ba sa ku tsarin a tafi da ku a matsayin wanda za a ce wannan shi ma makaɗin.
Yawa, a ce kamar yadda aka ce wannan ɗan dambe yana buga Dambe Warriors, kyau a ɗauki wannan makaɗi da wannan makaɗi a ce suna bugawa. Wani lokaci in za a yi sai a ɗauko wani, tunda abun da yawa, ba dole sai an ce a'a mutum ɗaya za a yi ma ba.
Eh, to amma in ana gidanka ana bugawa kamar yadda aka tsara, in an zo gidan kai zaka buga kiɗa. Za a sallame ka ba ganin wannan kawai, ko kuna ganin cewa wai wannan ya kamata a yi wani abu?
Eh, gaskiya ya kamata a ce yadda ake ɗan yi wa 'yan dambe wani ihsani, to banda wannan wanda ake ɗan ba mu wannan sallama, wasu ma in za su ba mu sallama ba su ba mu ita gaba ɗaya. Tunda yanzu kaga an ce 100,000 ake ba da makaɗa, ban sani ba, amma ni ina zaune wani daga cikin ciyamomi An nemi yara, an neme ni in yi wasa a Mina.
ya faɗa haka.
To daga cikin ciyamomi sai wani ya ce min to in gaya ma yarana waɗanda za su je wurin nan su tabbatar da cewa an biya su haƙƙinsu, a gaya musu cewa ni nan 200,000 ake bani. Kuma da hali gaskiya ni ba a taɓa ban 100,000 ba. Duk sanda ake ware wannan abun 50,000 ake bani. To sai na tabbatar da gaya ma wancan da na ce mai to in kuka je ku iya gaya mai cewa 100,000 ko ciyaman Ɗan Liti ke ba mu in aka zo dan Warriors. To ba mu sani ba waɗanda ciyaman yake ba kuɗin su kawo mana suke ragewa, ba mu sani ba.
Ko labarin da aka ji ba daidai ba ne.
Yawwa, ko kuma labarin da aka ji ba daidai ba ne.
Bari mu takaita saboda wato duka waɗanda aka yi shafe su, yan dambe, yan kallo, ƙungiyoyi. Da fatan sako ya je gare ku. Ko kuma yan dambe in kuka ba ɗauko ku ba an ce kuna ruwa. Sannan kuma kamar yadda kuka sani cewa babu kaɗi to babu dambe fa.
Lalle.
Sannan ka taso ka zo kan a san da kai ɗin nan duka dole sai an yi amfani da kiɗa.
Da fatan masu kallo su gaba da kasancewa da mu a irin wannan hirar da muke da 'yan kallon dambe da masu buga damben da ciyamomi da kuma makaɗa. Suna Abubakar Arif Buntuwa, inda kasance da Rafsan, mu kasance da ku a shiri na gaba. Bisalam.